Wallahi ban san kana neman ta ba. Ba matsala, Allah ya yafe mana gaba ɗaya, na yafe maka. Tunda sanadiyar hakan Allah ya shirye ka auren.
Ne haka Allah ya shirye ka, ka tashi daga goyon kaka mai auren ƙuruciya, yanzu ka da salihin mutum.
Sanadiyar hakan Allah ya shirye ka.
Zangan zangan turmiki zangan zangan, ba ke kaɗai kike maiya ba, kowa ya samu nama maye ne. Turmiki zangan zangan turmiki
zangan zangan, turmiki zangan zangan, turmiki zangan zangan.
Ba aikin da aka yi ne ɓata min rai. Yanzu saboda Allah ga Sadiya can da Sadiq suna hira a ƙofar gida.
Pick up action, Sadiya da Sa'id. Action.
Sa'id. Ka faɗi
Sadiq da Sa'id ya zo kusan ɗaya.
Action.
Yanzu saboda Allah ya ga Sadiya can da Sa'id suna hira a ƙofar gida.
Sadiya da Sa'id a wajen?
Yanzu haka ma suna wajen, na gansu.
Ka gansu da idonka?
Da idona na gansu, Hajiya.
Mu je ka nuna musu.
Kuma ya faɗi sunan sa wai Sadiq.
Saboda ada ne ba.
Ada.
Sadiq, yarinyar nan fa ni na haife ta a cikina. Kullum a gidan na akwai abin da aka ƙirƙiro fa a kanta. Amma abin da za a yi, bari Alhaji ya dawo. Idan ya dawo, za mu zauna magana.
Hajiya, tuba nake, ba zan sake ba, a yafe mu.
Duk da ka ba da haƙuri a kai, hakan ba zai hana mu zama ba.
Kai mai gurji.
Wallahi tun ɗazu nake so na.
Allah ya kawo lokacin da zan kakare ta.
Ka kakarewa.
Zibiri.
Shi eh hizuba ce ke?
Ɗan civil defense ne kai?
Da ƙarfe mu neman mata har ta ci nasara akan abin da take nema. Ko ba haka ba?
Ni kam gaskiya ba abin da zan ce. Sai Allah ya saka muku da alkhairi. Tare da kuma tambaya, tare da neman wani arziki guda.
To muna jin ki.
Kai me ma ka ce min dan Allah da farko?
A ba na ga
A yanka. Dan yi mana ci gaba da ba su gashi.
A to ni na isa yanka sai ai Prince kai ne kake yanka.
Haba, ai yana nan. Ai anan abin yake, kai ka san kuɗi bai sayan shi.
Gaskiya ne, to Allah ya ƙara lafiya.
Shine kawai.
Ubangiji Allah ya ƙara To mu ma sai dan taɓa mana kanmu.
Da arzikin ka kake tafiya. Eh, Allah ya maka albarka.
Godiya nake. Godiya nake.
Ga jarumanmu.
Iskan nan gashi.
Yau. On set. Jaruma.
Ga darakta.
Ga darakto da kansa. Ga daraktanmu. Yawwa na wannan aikin.
Bye bye.
Sai kamara da rufe dukkan nuna musu su gaggan su.
Wallahi ai bidiyo ne ma da ke ba kamata a ce an dan samu abin status ko ba haka ba. Yawwa, ga mu muna gabatar da wata shahararriyar waƙa da ma sunanta.
Ba zan bar ki ba.
Da kuma
Duk inda na yi menene ko duk inda na yi jira. Duk inda kika kira zan amsa na jiyo abu.
Na gane, gaskiya ne wannan waƙa ta duk ana nan dab da ake ta kuma ku bibiye ta.
Insha Allah za ku same ta.
Masha Allah.
Mun gode sosai sosai.
Ku me ba ku ra'ayi ko kuma jan ra'ayi yasa ko gabatar da wannan waƙar? Eh? Kowa zai iya magana a cikin ku saboda ku kuka gabatar da wannan waƙa, tunda jarumai ne ku, kowa sai ya faɗi kaɗan daga ciki.
To, wato ainihin abin da ya sa muka ita wannan waƙa ta darasin rayuwa, saboda yadda muka ga al'umma suke rayuwa a yanzu a wannan matsayin da muke ciki, yadda in dai aka ce yau baka da wani naka a rayuwa, kana cikin musifa da bala'i, kana cikin kakanaka na rayuwa. In kai maraya ne, ba mai taimakon ka, ba mai tallafa maka, za ka kana rayuwa cikin kaskanci da wulakanci. Idan ka duba irin rigunan suke cikin mu, yawanci haka za ga ana yawo masu wannan rayuwar suna cikin bala'i da masifa, abinci ma sai da ƙyar suke samu su ci. Sai suka kuma ana kyarar su, ana nuna musu su ba 'ya'ya ba ne, bai kamata ba. To shi da muka ce ba za mu yi wannan waƙar don mu fahimtar da al'umma, 'yan uwa masoya, su gane cewar wannan ba rayuwa bace ba. Kamar da kake mutum haka nake mutum, dan adam haka nake dan adam. Bai kamata mu rinka wulaƙanta juna ba, rinka son junanmu da kaunatar junanmu domin ci gaban rayuwar mu. Wannan shine abin da nake fata zan faɗa ga masoya.
To kai kuma me zaka ce tare da wannan waƙa mai suna wacce kuka gabatar yanzu aka darasin rayuwa?
Wani dai abin da zan ce akan wannan waƙar, mun yi ta ne domin mu nuna wa mutane society, domin ɗan adam shi ma fa yana da daraja.
Wai kar ka ga Allah wai ya kana da hali, shi kuma wani ba shi da hali, ka dinga wulaƙanta shi a cikin society. Duk wannan bai kamata ba. Yanzu ka duba ka gani irin kayan da yake jikinmu. To sannan kuma za ga wasu mutanen daban idan suna da abin duniya ba sa son wasu wanda ba su da gata, balantana ma har su shiga jikinsu, su taimaka musu, su shiga rayuwarsu.
Gaskiya ne. To yanzu masu kallon ku za su so ku ɗan raira mana ko da baiti ɗaya ne na wannan waƙa mai suna Darasin Rayuwa. Ko amshin ne ai, kowa sai ya yi, ko ba haka ba? Masu kallon ku za su so su tabbatar da eh ko kuka yi wannan waƙa, ko kuma a'a in sun ga waƙar an sa ta a DZ Hausa TV a ce eh an ma yi hira da jaruman wannan waƙar. Amadi.
Sai ka shi a duniya da za ka samu hutu.
In babu baka mai binka, in akwai za a baka girma. Ka je mu sanar da mutan gari, duniya mu bi ta sanni dan ba biyan bashi. Aka dabara mai tsara ka duniya kallo fa ka shashi.
To ka ji mai sauraro. Ku duniya a sannu sannu domin ba ta barin bashi.
Yana gani yunwa tana ƙoƙarin ta kau da fushin baba.
Sauraro, idan kana yin sara ka rinka duba bakin gatarinka.
To mun gode, yanzu kowa zai gaya masu kallon sa sunansa.
Ni dai sunana Salihu Abdulaziz Salihu, amma a industry ana kirana da Wise Man.
To
To, ni kuma sunana wato kamar Abdulrashid Umar, amma sai na da Abdul Babos.
sai ni mai gabatar muku da wannan shahararren shiri mai suna Bayan Fage, Ahmad DZ. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai suna Bayan Fage.
Kuma sannan muna miƙa godiyanmu ga mai gidanmu wato Ahmad DZ, Allah ya saka da alheri, ya ƙara ɗaukaka.
Ya ƙara kuma kusanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To mun gode da kallon tashar DZ Hausa TV. Ba ku da wani saƙo za ku tura ga masoyanku?
To, saƙon da za mu tura shi ne, mun gode irin bibiyar wannan tasha mai tarin albarka da ake wajen kallon sababbin shi a kai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, a ci gaba da bibiyar
DZ Hausa TV.
Hausa TV. Ta.